Eagle 24, garkuwar al'umma.
An yi kira ga al'umma, musamman mawadata, da su ci gaba da ciyar dukiyarsu ta hanyar yaɗa sha'anin addinin Musulunci. Kiran ya fito daga bakin babban liman masallacin Juma'a na Marigayi Ali Sabo Dan Koli da ke unguwar Sharaɗa, Hauran Wanki, Kwanan Mai Kwakwa, Ma'ar Rabi Sakaladan Mai Tifa Sharaɗa. Ya bayyana hakan ne a lokacin gudanar da lacca wadda aka gudanar a sakamakon faɗaɗa masallacin da aka game da ƙara inganta shi, wanda wani ban Allah ɗauki nauyin gudanar da aikin bisa sahalewar mai gurin, Alhaji Yakubu Dukawa. Da yake jawabin nasa, Ma'ar Rabi Sakaladan Mai Tifa Sharaɗa ya ji hankalin al'umma da su riƙa tunawa da irin mahimmancin da masallacin ke da shi a wurinsu. Wakilin Dr. Ahmad Sa'idu Dukawa, wanda ya lacca a madadinsa, da yake nasa jawabin ya bayyana cewar:
Kamar yadda na faɗa, wato wannan magana da malam ya faɗa, ma'aikin sallallahu alaihi ya yi umarni da a gina masallatai a unguwanni, fiduri, haka yake a cikin hadisi, kamar yadda Nana Aisha ta ce, ma'aikin sallallahu alaihi ya yi umarni da a gina masallatai fiduri, a unguwanni ko a gidaddaji, kuma wato nazzaf wato tayyib, a tsaftace su, a kamsasa su. So daga kaga kenan yana daga cikin nauyin da Allah ya ɗora mana a matsayinmu na mahalarta masallaci, a matsayinmu na makwabta masallaci, shine mu kare alfarmarsa, kada mu bari ya zama ya shiga hali na ƙazanta. Ba daidai ba ne. Addinin Musulunci ba addini ba ne na ƙazanta ba, ba addini ba ne wanda ya yadda da mutane su zama ƙazamai ba. Addini ne na tsafta, addini ne da yake so masu binsa, mabiya addinin Musulunci, su zama masu hali na tsafta da kulawa da al'amarin da ya shafi tufarsu da inda za su zauna.
Inda daga bisani Mara Rabi'u Isaac Ladan Mai Tifa, limamin masallacin Juma'a na Murga Alsabu Dan Koli, ya yi ta'aliki.
Addinin Musulunci addini ne da ke koyar da dogaro da kai, amma a lokaci guda kuma dole kuma za a kalli buƙatar waɗanda ƙarfinsu ya kasa, sun gaza wajen tafiyar da rayuwarsu, musamman a irin wannan halin da muke ciki na yau. Aƙalla ce masallaci ya zama wata santa ce ta warware a damuwar al'umma. To amma wannan ɓangare ne wanda shi ma mun gaza. Me ya jawo muka gaza? Tarbiyyar ta mu da na faɗa da su ta sake taɓa mu. Idan yanzu kace ka buɗe ƙofa ta neman taimako a nan, to maƙaryata za su zo su hana a taimaki masu buƙata ta tsakanin da Allah. Dole wannan sai ba za ka yi ba, za ka gane haka ba sai ka yi hira da waɗanda suke Allah ba su abun hannu kuma suna da kishi na su taimaki mutane. In suka riƙa lissafa maka ƙaryar da aka musu da sunan neman taimako, sai ka kai in kai ne ma sai ka yi bindiga ka ce ka daina taimakon kowa gaba ɗaya. To amma aƙalla abin da za mu iya yi shine masalahohin al'umma na shawara, na sulhu, daidaita tsakanin wani da wani. Aure yana ƙoƙarin a samu matsala, ya za a kirawo mijin a tattauna da wannan masallaci zai iya. To shi kuma wannan ba zai samu ba sai al'umma ta gamsu da jagororin masallatai cewa ta yarda da iliminsu.
Haka zalika, Malam Abba malami ne daga cikin malaman wannan unguwa mai gudanar da karance-karance a masallatai da kuma koyar da ɗalibai karatun Alkur'ani mai girma gami da hadisai, ya yi tsokaci ga al'umma bisa ƙara kulawa da ingancin masallatan kamsu salawat.
Gina masallaci don bauta masa, ya yi magana a kan raya wannan masallatai, kuma ya yi magana dangane da ayyukan da za a cikin wannan masallatai. Allah madaukakin sarki yana cewa: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Allah ya ce kadai wanda suke raya masallatai ko wanda yake tsayuwa da raya masallaci shi ne wanda ya imani da Allah kuma ya tsaye da sallah.
Ya ba da zakka, kuma ya samu sifan nan ta cewa baya tsoron kowa sai Allah. Allah ya ce waɗannan sun kusa su zama cikin shi. A cikin wata aya kuma daban, Allah madaukakin sarki ya yi maganar abubuwan da za su tsayi da raya wannan masallaci. Mene yake raya masallaci? Ne ake a cikin sa? Allah ya ce: fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghuduwwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin masallatai, ya ce su waɗannan ɗakuna an gina su ne da zikirin lahi, an gina su ne don ambatan Allah da sallah, ba a gina su don yin wani abu wanda yake ba. Haka masallaci shi ne makaranta ta farko a musulunci wanda ya yaye ɗaliban da suka fi kowane ɗalibai samun albarkar ilimi, kuma ta ce makarantar da ba a taɓa samun malami da ya kai malamin da ya buɗe wannan makarantar ba, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Malam Nura Ibrahim shine limamin wannan masallaci da aka faɗaɗa kuma aka inganta shi, shi ma mai gayya mai aiki wanda ya ba da gurin kuma wanda ya fara gina masallacin, Malam Yakubu Dukawa, ya jan hankali ga al'umma, ya kuma yi godiya ga al'umma mahalarta wannan taro. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24, garkuwar al'umma.
Eagle 24, garkuwar al'umma.